لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Duk a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa, wannan shiri ni a wurina ko a ganina ya fi kowane shiri tarin albarka, saboda shiri ne da aka yi mishi take da harshen Larabci li'annakallah. Shiri ne da zai mana bayani akan sunayen Allah da siffofin Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma yadda za mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala da wa'innan sunayen shi da siffofin shi. Kamar yadda muka sani, yan uwa masu albarka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu ne a wannan duniya domin mu bauta mishi shi kaɗai, kar mu haɗa shi da wani. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ban halicci mutum ba, ban halicci aljani ba, face sai din su bautata mun. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu ne don bauta, ba ya halicce mu ne don wata buƙata tashi ba, ba ya halicce mu ne don wani abu ba face kawai don mu bauta mishi shi kadai, kar mu haɗa shi da wani jalla jalalu. Mun sani cewa bauta ita ce wato matsayi babba, matsayin da babu wani matsayi da ya kai shi a wurin Allah, ka zama cikakken bawan Allah. To lokacin da ka zama cikakken bawan Allah, to ka fi matsayi, ka fi girma a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu domin bautata mishi shi kadai, kar mu haɗa shi da wani, kar mu mishi kishiya, kar mu gwama shi da wani wurin bauta. Kamar yadda muka sani, yan uwa masu albarka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mutane da wata fitra, da wata irin ɗabi'a cewa ba zai yiwu ka iya bautata ma abu ba sai ka san shi. Sai ka san abu za ka iya bautata mishi. Kuma gashi hanyar da za ka iya sanin abu, kowane irin abu ne wannan abin, hanyoyi guda uku ne kawai. Hanya ta farko ita ce ka ga wannan abin. Hanya ta biyu ita ce ka ga mai kama da wannan abin. A ce maka to wancan da ka kalla ka gani, to shi da abin da ake maka misali irinsu ɗaya, ba abin da ya bambanta su, ko kuma sun yi kama, bambancin su wuri kaza da wuri kaza ne. Hanya ta uku ita ce a baka, ko kuma mai gaskiya ya zo ya baka labari, kuma labari na gaskiya. To kamar yadda muka sani, yan uwa masu albarka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta ma idan duna a gan shi a nan gidan duniya. A nan gidan duniya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana a gan shi, ba za a gan shi ba. Hatta Annabi Musa, lokacin da ya magana da Allah, ya ji muryan Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai ya so da ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mishi magana mana, au da ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bari ya gan shi mana. Sai na Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce: rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ka bari in ganka mana. Allah ya ce mishi: lan tarani, yanzu ba za ka ganni ba, yanzu ba ka da ƙarfin da za iya, halittar da aka yi maka ba ta da ƙarfi, ba ta da jimurin da za ta iya ganin Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma Annabi Musa: walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka kalli wancan dutsen, Idan har dutsen ya tabbata inda yake bai ragargaje ba, to za ka ganni. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tajalli ga wannan dutsen, wannan dutsen ba ma tajalli gaba ɗaya Allah ya ma dutsen ba, wannan dutsen ya rugurguje gaba ɗaya, Annabi Musa ya faɗi sumamme. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai bari kuma ba zai bari a gan shi a nan gidan duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya inganta yana cewa wala ya'lam ahadukum annahu lan yara rabbahu hatta yamut. Lallai ɗayan ku ya sani cewa ba zai ga ubangijin shi ba sai ya mutu. Idan an mutu an tashi alkiyama, mummunai za su ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a gidan lahira. Babban ni'ima ce da tafi shiga aljanna daɗi ganin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. A ran tashin alkiyama fuskokin mummunai za ka gansu cike da ni'ima saboda sun kalli ubangijinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce, lallai ku za ku ga Ubangijinku a ran tashin alkiyama. Yadda kuke kallon wata lokacin da ya kai kwanakin farin wata, Lailatul Badr, ya kai kwanakin farin wata 13, 14, 15, lokacin da ya kai kwanakin farin wata ya fito fili ta sama, kuma duk yawan ku ba za ku wato tuttura juna ba, wani ba zai taka wani ba, wani ba zai kare ma wani ba. To irin haka za ku ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a nan tashi alkiyama. Duk yawan ku, ku mummunai za ku gan shi, wani ba zai kare ma wani ba, wani ba zai tura wani wurin ganin Allah. Amma a nan duniya ba za a ga Allah ba. Shi yasa duk wanda ya ce maka ya ga Allah a nan duniya, to zindiki ne, ka guje shi, yana son ya kai ka wuta ne. To Allah Tabaraka Ta'ala, kamar yadda na faɗi a farko, ya mana umarni mu bautata mishi shi kaɗai, kar mu haɗa shi da wani. Kuma hanyar da za ka san abu face hatta ka bautata mishi, kamar yadda na faɗi, hanya ce guda uku. Hanyar farko ta doɗe, ba zai yiwu a ga Allah a nan duniya ba. Hanya ta biyu ita ce ka ga mai kama da shi. Allah kuma ya haramta ma halittu su kama da shi. Laisa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin halittu ba wanda ya kama da shi, ba wanda ya yanayin shi. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taba jin takwaran Allah? Ka taba jin wanda aka ce tamka ne na Allah? Wala mai kullu kufuwan ahad. Allah bai sanya wani ya zama tamkan shi ko ya zama daidai daidai da shi ba, sam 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 sam. Saboda haka Allah ba shi da kama kwata kwata. Kaga hanyoyi biyu sun dode, hanyoyin sanin abu. Babu hanya da ta rage sai hanyar ka samu labari na gaskiya daga wurin mai gaskiya, sai wahayi. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tausayin bayin shi, kuma yana son mu bautata mishi iya bauta, kuma shi kaɗai, kar mu haɗa shi da wani. Sai ya aiko annabawan shi da manzanni domin su bayyana mana sunayen shi, su bayyana mana siffofin shi, kuma labari na gaskiya daga wurin masu gaskiya. Ta nan ne kawai za mu iya sanin Allah. Idan mun san sunayen Allah, mun san siffofin Allah, sai mu gane ta wannan sanayya da muka yi na sunayen Allah da siffofin shi cewa shi kaɗai ya cancanta a bautata mishi, kuma bai kamata a gwama shi da wani ba, kowaye shi, kuma duk abin da ya mallaka bai isa ba, bai kai ba, ko da annabi ne shi, kuma ko da mala'ika ne makusanci. Saboda haka hanyar da za a iya sanin Allah kenan, hanyar sunayen shi da siffofin shi. Idan mun san sunayen Allah da siffofin shi tsarkaka, ta nan ne za mu gane cewa shi kaɗai ya cancanta mu bautata mishi, kuma za mu bautata mishi shi kaɗai, ba za mu yi mishi shirka ba.
Kuma shi ne zai sanya mu so shi, kuma sanin Allah ne zai sanya mu ji tsoron shi. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa man kana billahi akhwaf, man kana billahi a'raf kana lahu akhwaf. Man kana billahi a'raf, duk a cikin bayi wanda ya fi sanin Allah, kana lahu akhwaf, zai zama ya fi su tsoron Allah. Kaga ashe sanin Allah shi ke janyo mutum ya tsoraci Allah, ya guji azaban shi, ya tsoraci azaban shi, sannan kuma ya so rahamansa, ya yi kwaɗayin abin da ke hannun Allah na rahama da girmama bayi. Lallai ta wannan ƙofa, ƙofan sunayen Allah da sifofin shi ne za mu san shi iya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye 99. Sunaye 99, wa'innan sunayen ɗaya ba ɗari ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna ko ya shiga aljanna. Wanda ya haddace su zai shiga aljanna ko ya shiga aljanna. Wanda ya san ma'anoninsu zai shiga aljanna ko ya shiga aljanna. Hakanan kuma wanda idan ya tashi roƙon wata buƙata a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, zai roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da wa'annan sunayen shi tsarkaka da sifofin shi, shi ma zai shiga aljanna. Shi yasa daga cikin hanyoyin roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka sanya kowane suna cikin sunayen Allah daidai da irin buƙatar da kake da ita a wurin Allah. Kana son rahama sai ka kira Ar-Rahman Ar-Rahim. Kana son gafara sai ka kira Al-Ghaffar ko Al-Ghafur. Kana son arziki sai ka kira Ar-Razzaq. Kana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe maka zunubanka sai ka kira At-Tawwab. Kana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya maka bukatunka, zaka iya kiran As-Samad. Kana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lafiya sai ka kira Ash-Shafi. Kana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ka da wata kyauta sai ka kira Al-Karim. Wannan yana daga cikin ma'anonin kiyaye sunan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahsaha dakhala aljanna. Idan masu kallon mu za su lura da kyau, na faɗi ma'anoni guda uku ne, kuma duka malamai suka ce suna da ma'anan ahsaha. Ma'ana ta farko, ka kiyaye su ka haddace su. Ma'ana ta biyu kuma, idan ka tashi roƙon Allah ka sanya suna da ya fi dacewa da bukatarka da a cikin wannan addu'a ɗin. Yanzu misali, kar ka zo kana neman arziki a wurin Allah ka ce Alkahar, Azizun Dhuntiqam. A'a, sunaye ne na Allah, amma akwai sunayen da ya fi sunan da ya fi dacewa da bukatarka, sai ka ɗauko wannan sunan ka sa a gaban bukatanka, Allah tabaraka ta'ala zai biya maka bukatarka. Daga cikin kiyaye sunan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kiyaye zai shiga aljanna, wato ya san ma'anonin wa'innan sunayen. Kuma darasin da muke yi kenan a wannan lokaci, mu yi ƙoƙari mu san ma'anonin sunayen Allah, mu kiyaye ma'anonin. Sa'an nan a farkon hadisin akwai wani kuskure da ya yaɗu a cikin mutanenmu cewa sunan Allah 99 ne. Sunayen Allah sun fi 99. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi addu'a, yana yin addu'a yana cewa Allahumma inni abduk Ibnu abdik Ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak Sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi, zuwa ƙarshen addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala sunayen shi sun fi 99. Annabi sallallahu alaihi yana cewa, ya Allah, ni bawanka ne kuma ɗan baiwarka, nasiyati biyadik, magyangaman kaina na hannunka, kai ne kake sarrafa rayuwata yadda kake so. Nasu adlun fiye qada'uk, wato hukuncin da ka yanke a game da ni ka yi adalci. Zuwa inda yake cewa as'aluka bi kulli ismin walaka sammaita bihi nafsak, ya Allah ina roƙonka da duk wani suna naka, wannan sunan kai ka sama kanka, aw anzaltahu fi kitabi, ko ka saukar a cikin littafinka, aw alamtahu adam min khalqika, ko ka sanar da wani bawa cikin bayinka wannan sunan, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, Allah ko wannan sunan ka keɓanta da shi ne a cikin ilimin gaibu naka, ba ka sanar da kowa wannan sunan naka ba. Kaga ashe akwai sunaye da yawa cikin sunayen Allah wanda bai sanar da kowa shi ba. Sannan kuma idan ka kalli Ƙur'ani da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka samu sunayen Allah tabaraka ta'ala sun fi 99. Sunayen Allah sun fi 99. Saboda haka sunayen Allah tabaraka ta'ala ba 99 ba ne, sun wuce haka. Hadisin yana da wata ma'ana, amma kafin in kawo ma'anan, yan uwa masu albarka, an yi min ishara cewa lokacin da aka ɗibo wannan filin ya ƙare. Zan dakata a nan, sai haɗuwa ta gaba in Allah tabaraka ta'ala ya kai mu, za mu tashi daga inda muka tsaya, domin wannan hadisi yana da muhimmanci insha Allahu. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.